Ƙasashen China da Japan sun kusa shiga wani mummunan yaƙi bayan jiragen yaƙin su sun yi arangama a sararin samaniya kusa da tsibirin Okinawa. Jiragen China sun dabaibaye jiragen Japan da na'urar saita harbi, wanda shine mataki na ƙarshe kafin yin harbin kakkaɓo jirgin sama, wani lamari da fusata ƙasar Japan. Rikicin ya ta'azzara ne sakamakon takaddamar China da Taiwan, inda Prime Minister Japan ta yi barazanar amfani da ƙarfin sojinta idan China ta kai wa Taiwan hari. A wani labarin kuma za ku ji cewa an gwada ƙarfin dimokuraɗiyyar Benin bayan wani rukunin sojoji ya yi yunƙurin juyin mulki a Kwatano. Sojoji sun sanar da kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon bisa dalilan gazawa da matsalolin tsaro. Sai dai an daƙile yunƙurin juyin mulkin cikin sa'o'i kaɗan da taimakon Najeriya, inda aka kama sojoji 14. Wannan ya nuna yadda yammacin Afirka ke ci gaba da fama da juyin mulki daga sojojin ƙasashen. A wani labarin kuma za ku ji cewa shugaba Tinubun Najeriya ya nemi tallafin Faransa wajen magance matsalar tsaron ƙasa da ta ta'azzara, musamman yawaitar garkuwa da mutane a arewacin Najeriya. Wannan buƙata ta zo ne yayin da Najeriya ke fuskantar matsin lamba daga Trump kan zargin cin zarafin Kiristoci a ƙasar. Shugaba Macron ya yi alkawarin ƙarfafa haɗin gwiwa duk da raguwar tasirin Faransa a yammacin Afirka. To bari mu fara da babban labarin namu, inda manyan ƙasashen duniya guda biyu, China da Japan, suka kusa shiga yaƙi da juna. Jiragen yaƙin ƙasashen biyu sun yi arangama a sararin samaniya, wani lamari da ya kusa haifar da yaƙi a tsakaninsu. Ɓangarorin biyu sun shafe tsawon makonni suna takun saka a tsakaninsu. Suna takaddama ne kan Taiwan, kuma gashi yanzu lamarin yana ƙara ta'azzara, inda ya shiga wani mataki mafi haɗari wanda zai iya haifar da sabon rikicin yaƙi. Ga abin da ya faru a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, wani jirgin ruwan ɗaukar jiragen sama na China da ake kira da Liaoning na tafiya cikin teku yana gudanar da atisayen soji kusa da tsibirin Okinawa na Japan. Kuma daga kan wannan jirgin ruwan ɗaukar jiragen sama na China, ɗaruruwan jiragen yaƙi suka tashi a ranar. China ta tura jiragen yaƙi ƙirar J-15 don yin atisaye. An tashi jiragen sama fiye da 100 a ranar, kamar yadda ma'aikatar tsaro ta Japan ta sanar. Don haka wannan ba atisaye ba ne kawai, wannan nuna ƙarfin soji ne. Sai dai Japan ta mayar da martani nan take. Ta tashi nata jiragen yaƙi domin bibiyar abin da ke faruwa a sararin samaniyar ta. A nan ne fa lamari ya ƙara muni, matuƙa jiragen Japan sun yi arangama da jiragen China a sararin samaniya. Jiragen yaƙin China sun rufe jiragen Japan da na'urar saita harbi, wato Fire Control Radar a Turanci. Wannan wani nau'in tsarin harba makami ne. Na'urar saita harbi ta Fire Control Radar ita ce abin da jiragen yaƙi ke amfani da ita wajen saitawa da kakkaɓo makamai masu linzami ko kuma harbo jiragen sama. Don haka idan hasken wannan na'ura ya dabaibaye ka, yana nufin cewa an yi nufin kai maka hari. Shine mataki na ƙarshe kafin matuƙin jirgi ya yi harbi. Kuma wannan shine dalilin da ya sa Japan ta shiga cikin damuwa, saboda a wancan lokacin kawai abin da matuƙan jirgin China za su yi shine danna maɓallin harbi. Kuma da tuni hakan ya haifar da rikicin yaƙi a tsakiyar sararin samaniya. Haka kuma wannan ba abu ne da ya faru sau ɗaya jal ba, lamarin ya faru sau biyu a rana guda, wanda shine dalilin da ya sa Japan ta fusata. Ga abin da suke cewa.
また本件に関する
Amfani da wannan na'urar saita harbi kan jiragenmu wani abu ne mai haɗari wanda ya wuce duk abin da ake buƙata wajen kare jiragai daga farmaki. Abin takaici ne matuƙa yadda irin wannan al'amari ya faru. Mun ƙara yin koke mai ƙarfi ga ɓangaren China, kuma muna ƙara yin kira da babbar murya kan neman matakan hana sake faruwar hakan. Ma'aikatar tsaron Japan tana ci gaba da nuna rashin jin daɗin ta game da wasu ayyukan sojin China. Ma'aikatar ta ce jiragensu suna cikin sararin samaniyar ƙasa da ƙasa ne, ba a yankin China ba. Don haka babu wani dalilin da zai sa China ta yi yunƙurin kai musu hari. Prime Minister Japan ma ta fitar da tata sanarwar, sunanta Sanae Takaichi. Ta kira lamarin abin takaici matuƙa kuma ta aika wa China da gargaɗi. Ku saurari abin da take cewa.
今回のレーダー
Yunƙurin harin da China ta yi wani aiki ne mai haɗari wanda ya wuce gona da iri kan duk wani tsaro da ake buƙata yayin tashin jirgin sama cikin aminci. Wannan abin takaici ne matuƙa yadda irin wannan al'amari ya faru. Muna nuna rashin jin daɗinmu sosai ga China kuma muna buƙatar tabbatar mana da gaskiyar cewa hakan ba zai sake faruwa ba. Za mu mayar da martani cikin nutsuwa da ƙarfin hali.
います。
Abin tambayar a nan shine, shin wanne martani China ta mayar? Ba shakka China ta musanta komai da ya faru. Beijing ta ce jiragenta suna kan atisayen horo ne na yau da kullum, Kuma Japan ita ce ta nemi kawo musu katsalandan.
题阐明了严正立场。
China tuni ta bayyana matsayinta game da wannan batu, kuma hakan a fili yake. Atisayen da China ke yi a yankunan teku da sararin samaniya sun dace da dokokin ƙasa da ƙasa da al'ada, kuma ayyuka ne da suka dace da ƙwarewa, daidaito kuma ba su da aibu. Kunna na'urar saita harbi yayin atisayen tashin jiragen sama da ke ɗauke da kayan yaƙi na yau da kullum don tabbatar da amincin jirgin. Babban batu a cikin wannan lamari shine jiragen yaƙin Japan sun kutsa kai cikin yankin atisayen China ba tare da izini ba, sun gudanar da bincike na kusa da kusa, kuma sun tsoma baki a cikin ayyukan sojin China.
抵近侦察干扰。
Sannan a makon da ya gabata an sake samun wata takaddama. Jami'ai masu gadin bakin tekun China da Japan sun fafata da juna a cikin manyan teku. Hakan ya faru ne a kusa da tsibirin Senkaku. Yanzu wannan tsibiri na Senkaku na cikin rikici. Duka ƙasashen China da Japan na da'awar mallakar shi. Beijing tana kiran tsibirin da Diaoyu. Sannan kuma sun kusa yin harbi kan jiragen yaƙin Japan. Kamar yadda na faɗa, wannan yanki ne mai haɗarin gaske a yanzu. Wata 'yar ƙaramar matsala guda ɗaya na iya haifar da yaƙi. Prime Minister Japan ta yi wannan sanarwa a Majalisar Japan, kuma China ta fusata ƙwarai akan waɗannan kalamai nata. Wannan shine abin da ke faruwa. A watan da ya gabata ne dai aka yi wa Prime Minister Takaichi tambaya. Shin idan China ta kai wa Taiwan hari, me Japan za ta yi? Ta ba da shawarar cewa Japan na iya mayar da martani da ƙarfin soji. Yanzu dai wannan yanayi duka cikin hasashe ne, amma hakan ya yi yawa ga Beijing ta haɗiye waɗannan kalamai. China na ɗaukar Taiwan a matsayin yankinta, don haka idan wata ƙasar waje ta yi magana game da kare Taiwan, to China za ta ɗauki hakan a matsayin tsokanar yaƙi, tana ƙoƙarin yi musu barazana. Kuma a cikin wannan lamarin ne Beijing ta gwada yin komai, kama daga ɗaukar matakin karya tattalin arziki na diflomasiya da kuma dabarun matsin tattalin arziki. Da farko dai China ta fara fitar da wasu shawarwari kan tafiye-tafiye, ta gaya wa mutanenta kada su yi tafiya zuwa Japan. Ta gaya wa kamfanin jiragen sama su soke tafiye-tafiyen jirage zuwa Japan. Ta toshe nuna fina-finansu, manufar a nan ita ce cutar da kasuwancin Japan. Sannan Beijing ta kai korafi ga Majalisar Ɗinkin Duniya. Xi Jinping ya kira shugaban Amurka Donald Trump da wannan batu, kuma nan da nan bayan wannan kiran, Trump ya kira Tokyo yana neman su sassauta matsayarsu, amma Japan ta tsaya tsayin daka. Prime Minister Takaichi ta ƙi ta sauya matsayinta. Matakan da ta ɗauka masu tsauri game da Taiwan sun ƙara mata farin jini a cikin gida Japan. Don haka yanzu China ta fara komawa yin amfani da ƙarfin soji wajen matsa lamba ta hanyar yin amfani da jiragen sama da nufin kai wa Japan hari. A yau Japan ta gayyaci jakadan China don ya kare yunƙurin ƙasarsa. Bayan abin da aka yi na ranar Asabar, sararin samaniyar ya samu nutsuwa na ɗan lokaci, amma babu wata alamar cewa Beijing ta ja da baya. Har yanzu lamarin yana da haɗari sosai, za mu ci gaba da sanya muku ido kan lamarin. Labarinmu na gaba kuma ya fito ne daga Benin, ƙasa ce a yammacin Afirka da ke makwabtaka da Najeriya. Sautari ana siffanta wannan ƙasa a matsayin ɗaya daga cikin ƙasashe masu riƙo da ƙarfin dimokuraɗiyya a yankin. Amma sai dai an gwada wannan ƙarfi a wannan ƙarshen makon. Sojoji sun ƙaddamar da juyin mulki, sun sanar da cewa an kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Ƙasar ta fuskanci harbe-harbe da rikice-rikice na sa'o'i masu yawa. Amma da yamma gwamnati ta ce an daƙile yunƙurin juyin mulkin da taimakon sojojin sama na Najeriya, kuma an kama aƙalla sojoji 14 daga cikin sojojin da suka kitsa wannan juyin mulki. Abin takaici, labarin bai ƙare a nan ba, saboda abin da ya faru a Benin wani ɓangare ne na wani yanayi mai girma a yammacin Afirka. Yankin ya fuskanci kifar da gwamnatoci da dama a shekarun baya-bayan nan. Mali, Burkina Faso, Nijar, kuma watan da ya gabata ma sojoji sun ƙwace mulki a Gini Bissau. Kuma ita kanta Benin tana da tarihin juyin mulki a baya, amma babu wani yunƙuri da ya yi nasara tun daga shekarar 1972. Ga yadda yunƙurin juyin mulkin ya faru a ƙasar Benin. A ranar Lahadin nan da ta gabata ne, cikin 'yan mintuna kaɗan, Kwatano ta sauya daga kwanciyar hankali zuwa firgici da tsoro. An jiyo ƙarar harbe-harbe kusa da gidan shugaban ƙasa. Sojoji masu ɗauke da makamai sun nufi gidan talabijin na ƙasa, kuma nan da nan komai ya bayyana a sarari. An ga yunƙurin gudanar da juyin mulki a babban birnin Benin. Wasu rukunin sojoji sun bayyana karɓe iko a gidan talabijin na ƙasa. An haska takwas daga cikinsu kai tsaye a gidan talabijin ɗin. Suna kiran kansu da suna Rundunar Sojin Sake Gina Ƙasa.
Kuma sun sanar da cewa an kifar da gwamnatin shugaba Patrice Talon. Jama'ar Benin, ya ku 'yan uwa, a wannan rana ta Lahadi, 7 ga watan Disambar shekarar 2025, mu ne dakarun tsaro da ke kare ƙasar. Bayan wata tattaunawa mai zurfi wajen baiwa wannan ƙasar tamu sabon jagora, mun yanke shawarar ƙwace mulki biyo bayan mummunar gazawa daga gwamnatin Mr. Patrice Talon. Patrice Talon tsohon ɗan kasuwa ne wanda ya hau kan karagar mulki a shekarar 2016. A lokacin sa an ce tattalin arzikin Benin ya samu ci gaba mai ɗorewa, amma an daɗe ana zargin sa da mulkin danniya da takurawa abokan hamayya. Wa'adinsa zai ƙare ne a watan Afrilun shekara mai zuwa, ya kuma zo daidai lokacin ƙaruwar tashe-tashen hankula masu ikirarin jihadi a arewacin ƙasar. Sojojin da suka yi juyin mulkin sun danganta matakin nasu da matsalar tsaro, tare da zargin rashin kulawa ga iyalan sojojin da suka mutu da kuma rabon makamai cikin rashin adalci a rundunar soji. Sun kuma umarci a rufe iyakokin ƙasar har zuwa wani lokaci. Amma juyin mulkin ya rushe cikin sa'o'i kaɗan, an kama sojoji 14, wasu kuma da dama sun tsere, ciki har da wanda ake zargi da shirya kitsa komai. Gwamnatin Benin ta nemi taimako daga Najeriya har sau biyu. Jiragen yaƙin Najeriya sun shiga sararin samaniyar Benin, sun kai hare-hare a inda sojojin suke taruwa. Dakarun Najeriya sun ƙetare iyaka ta ƙasa saboda roƙon da Benin ta yi musu. Da yamma kuma shugaba Talon ya bayyana a gidan talabijin na ƙasa don tabbatarwa ƙasarsa cewa an kawo ƙarshen rikicin. Ina so in sake tabbatar muku da cewa an shawo kan lamarin gaba ɗaya. Kuma a saboda haka ina mai sanar da kowa cewa kowa ya ci gaba da harkokinsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Za a tabbatar da tsaro da zaman lafiyar jama'a a duk faɗin ƙasar don tabbatar da 'yancin walwala da tafiye-tafiye ga kowa. Benin ta fuskanci yunƙurin juyin mulki akai-akai bayan samun 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960, amma babu wanda ya yi nasara tun a shekarar 1972. Mazauna yankin sun bayyana firgicin jin harbe-harbe a karon farko cikin shekaru da dama da suka gabata. Zan iya cewa tsoro ne matuƙa gaya, cikakken tsoro, saboda shi ne karo na farko da muka taɓa fuskantar wani abu makamancin wannan a lokaci guda. Lamarin ya zo ne a daidai lokacin da ƙasashen yammacin Afirka ke fuskantar juyin mulki cikin shekarun baya-bayan nan. Mali ta fuskanci juyin mulki har sau biyu a shekarar 2020 da kuma shekarar 2021, Burkina Faso a shekarar 2022. An hamɓarar da gwamnatin Nijar a shekarar 2023. Gini ta fuskanci nata juyin mulkin, kuma an hamɓarar da Gini Bissau a watan da ya gabata bayan an gudanar da zaɓe mai cike da cece-kuce. Yawancin waɗannan ƙasashe suna fama da tashe-tashen hankula masu ikirarin jihadi da ke yaɗuwa a kudancin Sahel, wata matsalar da ke raunana tsaro da tsarin mulki a yankin. Benin ta daɗe da kaucewa faruwar wannan lamari, amma juyin mulkin da aka yi a ranar Lahadi ya nuna yadda komai zai iya canzawa cikin mintuna. A yanzu dai Benin ta ce ta dawo da doka da oda, amma shin barazanar juyin mulki ta ƙare gaba ɗaya? A labarinmu na ƙarshe kuma za mu dawo gida Najeriya, inda shugaban ƙasar ke neman goyon bayan ƙasashen yamma yayin da yake fama da tsanantar ayyukan ta'addanci da kuma barazanar Amurka. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gaza kare ƙasarsa daga hararen 'yan bindiga da ta'addanci, amma ya kai ɗaukin gaggawa na daƙile yunƙurin juyin mulki a jamhuriyar Benin, wani lamari da ya jawo masa suka a gida Najeriya. A yanzu haka dai Tinubu ya nemi tattaunawa da takwaransa na ƙasar Faransa Emmanuel Macron, kamar yadda shugaban na nahiyar Turai ya sanar, sakamakon yawaitar sace-sacen mutane da 'yan ta'adda ke yi a arewacin Najeriya, da kuma barazanar Donald Trump ta kai hari Najeriya saboda abin da yake kira cin zarafin Kiristoci a ƙasar. Macron ya bayyana tattaunawarsu da Tinubu a dandalinsa na sada zumunta na X, ga abin da ya rubuta. Na yi magana da Shugaba Tinubu na Najeriya, na miƙa saƙon goyon bayan Faransa kan ƙalubalen tsaro da ƙasar ke fuskanta, musamman barazanar ta'addanci a Arewa. Kamar yadda ya buƙata, za mu ƙarfafa haɗin gwiwarmu a hukumomi tare da tallafawa al'umma da abin ya shafa. Muna kira ga dukkan abokan hulɗarmu da su ƙara himma, babu wanda ya kamata ya zama ɗan kallo kawai. Sai dai kalaman Macron sun zo ne a wani lokaci da tasirin Faransa a yammacin Afirka ke raguwa.
Ko da yake Faransa ba ta taɓa mulkar Najeriya ba, amma ta yi mulkin yawancin ƙasashen yammacin Afirka kafin shekarar 1950 zuwa 1970. Kuma a 'yan shekarun nan sojojin Faransa sun janye daga wasu ƙasashen Afirka da suka yi wa mulkin mallaka a baya, yayin da ƙasashen na Afirka ke janyewa daga ƙasashen yamma, suna ƙara samun kusanci da ƙasashen Rasha da China. Hakan ya sa ba a san irin tallafin da Macron zai iya bayarwa ga Najeriya ba. Amma wannan tattaunawa ta zo ne lokacin da Najeriya ke cikin tashin hankali. Gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci, ɗaruruwan mutane na ci gaba da ɓacewa a cikin 'yan makonnin nan, yayin da jami'an tsaro ke kokawa da matsalar ta'addanci. A cikin ƙasa da kwanaki 10 an samu manyan rahotannin garkuwa da mutane guda biyar a jihohin Kebbi, Kwara da Zamfara. Kuma har yanzu ɗaruruwan mutane na ci gaba da ɓacewa ba tare da an samu wata ƙungiya ta ɗauki nauyin alhakin sace su ba. A jihar Neja kaɗai an sace sama da ɗalibai 250 a wata makarantar Katolika a ranar 21 ga watan Nuwamba, kuma har yanzu ba a sake jin ɗuriyar wasu daga cikinsu ba. Mutane kimanin 50 ne suka tsere bayan an sace fiye da 300. Wata uwa ta bayyana zafi da raɗaɗin wannan sata. Na shafe makonni 2 ina kuka. Idan na tsaya na yi tunani, sai in tambayi kaina, menene yake faruwa da 'ya'yana, inda suke? Ba mu da wata masaniya game da halin da suke ciki. Daga tashin hankali abin ya koma ciwon kai mai zafi a zuciya. Baya ga yawaitar garkuwa da mutane, kalaman shugaban Amurka Donald Trump sun ƙara tayar da ƙura. Trump ya yi magana kan hare-haren da ake kai wa Kiristoci a Najeriya. Sannan ya umarci tsara wani shirin matakin soji domin magance ta'addanci a ƙasar. Shugaba Tinubu ya musanta zargin cewa gwamnatinsa tana nuna wa wani addini wariya. Amma bayan hare-haren da aka kai a wasu coci-coci, wasu 'yan Najeriya su ma sun yi kira da a tashi tsaye, ga abin da wani fasto yake cewa. Ana kai hari ga Kiristoci da Musulmai duka. Amma idan ka kalli yadda abin ke faruwa, za ka ga an fi kai hari kan Kiristoci saboda mafi yawancin coci-cocinmu da wuraren ibadarmu an kai musu hari. Mutanenmu da dama ana kashe su, kuma su waye ke aikata wannan? Mun sani. Miliyoyin 'yan Najeriya a yanzu suna rayuwa ne cikin tsoro saboda tashin hankalin ta'addanci da kuma barazanar Trump, yayin da matsin lamba daga ƙasashen duniya ke ƙaruwa domin magance rikicin da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shin shugaban Faransa Emmanuel Macron shine igiyar ceton da Najeriya ke buƙata? Za mu ci gaba da bibiyar halin da ake ciki domin kawo muku duk wani sabon bayani kan lamarin.